Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Sanatan Kano ta Kudu, Sanata Gaya, ba kiyayya ce ta sa muke cewa ka zo ka taimaki al'ummar Kano ta Kudu ba. Gani muke abubuwan da Barau yake a matsayin sa na sanata, kai ma sanata ne.
A sai dai aron loudspeaker za ka yi ka bashi ka wataƙila ka fi muryarsa, amma Malam Ibrahim Shekarau, ina ka fito al'umma ta, ina za ka je Kano Santar.
Tsohon gwamna ya ce amma ɗauke wannan aikin a kai shi ma'aikata ayyuka, ice ba za ma ai ba, duk aikin da muka yi ka aiwa al'umma. Aka tare a cikin gari, aka zo aka yi wata gada mai mita 2.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Mu fara shirin wannan rana da lekawa majalisar wakilai, inda majalisar ta nuna rashin jin daɗinta bisa yadda wasu jagororin hukumomin gwamnatin tarayya suka gaza bayyana gabanta game da binciken da kwamitin majalisar ke yi na binciken wasu kuɗaɗe daga shekarar 2002 zuwa shekarar 2020. Waɗanda ake buƙatar su bayyana gaban kwamitin dai sun haɗar da babban akanta na ƙasa Ahmad Idris, sai Anthony Janar na ƙasa Abubakar Malami, da ministan kuɗi, kasafi da tsare-tsare Hajiya Zainab Ahmad, sai kuma shugaban hukumar EFCC da kuma sauran wasu shugabannin hukumomin gwamnatin tarayya. Shugaban kwamitin Adejoro Adeogun ya bayyana cewa abinda shugabannin hukumomin suka yi tamkar rashin biyayya ne ga majalisar wakilai. Kwamitin ya kuma buƙaci Anthony Janar na ƙasa da ya bayyana gabansa da kuma shugabannin hukumomin waɗanda suka haɗa da hukumar nan mai hana fatauci da miyagun ƙwayoyi wato NDLEA, da rundunar tsaro ta Civil Defense, da kuma ICPC, da dai sauran wasu ɓangarorin tsaro. Majalisar dai ta fitar da tsarin bincike kan wasu kadarori da kuma kuɗaɗen da aka kashe daga tsohuwar gwamnatin baya. To sai dai da yawa daga masana masu bibiya al'amuran ƙasar nan na kokawa kan yadda jigajigai a tafiyar gwamnati ke yin biris tare da ƙin yin biyayya ga majalisa a lokacin da ta kira su domin su bayyana gabanta su kuma bayar da ba'asi kan wasu batutuwa. Wannan da ya sa wasu na ganin cewa matakar dai aka tafi a haka, to fa kimar majalisa zai iya zubewa baki ɗaya. Comrade Usman A. Aliyu mai rubuce-rubuce ne tare da bibiya al'amuran majalisun ƙasa ya kalli wannan batu.
Dalilin da ya sa mutane ba sa girmama gayyatar da majalisa take musu, wannan yana da alaƙa da rashin fahimtar shi kansa yadda tsarin majalisa yake, ko kuma a ce cikakken fahimta akan yadda majalisa take. To wannan shine kusan kan gaba, saboda za ka ga cewa ba wai a Najeriya ba, yawanci a gurare da dama su nan ɓangarori guda uku yawanci an fi fahimtar ɓangaren zartarwa da ɓangaren shari'a da ayyukansu. So za ka ga su kuma ɓangaren majalisa akwai rauni wajen fahimtar aikinsu. To wannan yana da alaƙa da wannan. Sannan kuma akwai dalili na su mutane yadda suke tunani, kamar misali idan majalisa ta kira su, suna ganin cewa kamar ko su sun fi ƙarfin majalisan ne a haka, wato kamar abin da ake kira kamar isa haka, suna da fada a ɓangaren zartarwa, suna gaba abin da za a yi musu don majalisa ta kira su ba su je ba. To wannan ma yana gani, ina ganin cewa yana da wannan alakar. Amma dai dalili na farko, kamar yadda na gaya maka, kusan rashin fahimtar yadda su tsarin majalisa yake da aikace-aikacen su, wannan shine kusan muhimmin dalili. Kuma idan an ci gaba a haka, gaskiya zai kasance kamar rashin girmama su ɓangaren majalisa, kamar rashin girmama ɓangare ne da yake da ƙarfi a tsarin siyasa, kuma zai kawo ci baya a harkar siyasa, duba da cewa ko a mulkin soja zaka ga akwai ɓangaren zartarwa, akwai ɓangaren shari'a, duk da akwai majalisar koli, to amma dai zaka ga bata cika sosai kamar yadda tsarin ɓangaren majalisa yake ba. Domin ɓangaren zartarwa za ga an da demokaradiyya kamar yadda yake a tsarin mulkin soja, kusan bambancin kaɗan ne. Haka ɓangaren shari'a dama yana nan, amma in ka zo ɓangaren majalisa to dole za a ga za a yi zaɓe kowane mazaɓa to su zo su wakilta. To rashin girmama tsarin majalisa yana kawo naƙasu a ci gaban harkokin siyasa, domin majalisa ita ce kamar ginshiƙi ta demokradiyya, domin ita ce ta tara dukkanin wakilai da suka shafi ko ina da kowa kuma da sahalewa kowa da.
Comrade Usman A. Aliyu kenan, mai bibiyar al'amuran majalisun dokokin ƙasar nan. Hakan kuma ana zuwa ne a gabar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke bayyana mutuwar babban hafsin sojan ƙasar nan, marigayi Ibrahim Attahiru, a matsayin wani babban ƙalubale ga ɓangaren tsaro. Shugaba Buhari na bayyana hakan ne lokacin da yake ganawa da tawagar ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Dr. Kayode Fayemi, waɗanda suka kai masa ziyarar ta'aziyya a fadarsa da ke Villa. Shugaban ya nuna takaicinsa kan yadda mummunan lamarin kifewar jirgin saman da ya auku a lokacin da ƙasar nan ke fama da ƙalubalen tsaro. A yayin ganawar da yi akwai shugaban ƙungiyar gwamnoni kuma gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi, sai kuma shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, da kuma wasu daga cikin gwamnonin ƙasar nan. To wannan kenan. Mu dawo nan jihar Kano, inda wasu 'yan jam'iyyar APC mai mulkin jiha ke kokawa kan yadda wasu 'yan jam'iyyar ke ganin sun tura mota amma har ya zuwa yanzu ba su fara gani a ƙasa ba. Domin kuwa a wannan gaba da Tijo Alhaji Sani Garka Dan Batta daga Santoriya ta Arewa ya ce kamata yi shugabannin ƙananan hukumomi su fara yin motsi wajen jika hantar 'yan jam'iyya. Amma fa ya ce a riƙa haɗawa da uzuri domin fa su ma ba kayan aiki a hannunsu, a yare irin na Sani Garka Dan Batta.
Shawara a yi wa ciyamomi uzuri domin me babu kayan aiki.
Amma ana gani kamar a gurin su za a
A'a, babu kayan dama dama ma waɗanda suka da rabano, amma in ba rabano gare ka ba babu kayan aiki.
Amma ba kayan aiki na gizo yake sa.
Yawwa, abin da nake so su kuma ciyamomi ku nuna mutanen nan su suka zaɓe ku, ku daina gudun su. Da safe a fito da tabarma a shimfiɗa, ƴan ƙaramar hukuma ka in sun zo ga gurin zama, inda ɗumame a kawo kowace da koko da shayi da burodi, inda ɗan abin da a basu a basu, in babu a basu haƙuri. Amma ciyaman a ce ka buga waya ba zai ɗaga ba, kuma shi ya ce ka buga wayar.
Amma baba, wani ciyaman ne aka kira shi bai ɗaga ba?
A'a, ai ba faɗi. Ai dukkan su 44 ayana ne. Ai ka he nake yi. Na buga maka waya. Kana Rogo, ƙaramar hukumar Rogo iyaka da Katsina. Ko kuma kana Doguwa iyaka da Bauchi. In ka ɗaga me illa bana nan ina Doguwa, ko ka bana nan ina Rogo. Ba shi kenan ba, amma kai ka ce a buga wayar, kuma a buga waya ka ki ɗauka. Kuma me ana shi ɗauka ne ɗaukar babu kayan aiki. To, ani a gani na gara ka ɗaga. Wani eh lafiya lafiya, an yi sallah lafiya lafiya, amma da Allah wani ayi haƙuri yanzu babu kayan aiki. In kayan aiki sun zo zan kira ka a baka.
In aka yi haka an fita kenan.
Ai haka nake so a yi koyi da ciyaman ɗina na ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Ciyamomin nan 43 to ku koyi da Abdullahi Ahmed Koren Ɗanbatta. Aminu.
Baba?
Ko yau ka je Kore ciyaman yana waje da tabarmi, kai ka ce suna ake ko ɗaurin aure. A gaggaisa da mutane ya gaya musu halin da ake ciki a yanzu babu kayan aiki. Ba kuma su kaɗai ne ba, hatta 'yan majalisar jiha wallahi babu kayan aiki.
Amma ba kayan aiki ba, wato da ina gizo yake saka ne?
Wato wannan abin da ta zo kwalarayan duk duniya ma ai babu kayan aiki, amma ba irin Najeriya. Mu Najeriya abin da ya sa darajar naira mu ce da ta faɗi. Abin da nake so mai girma gwamna ka baiwa shugaban ƙasa shawara. Iya adadin mazaɓin Najeriya, a san shanu iya adadin mazaɓin Najeriya, kowace mazaɓa a yanka sa a rabawa malamai sadaka, kowa miya ta janja, a roƙi Allah, Allah ya dawo da darajar naira. Wallahi da duk duniya ba ni kuɗin da take da darajar naira.
Dattijo Sani Garka Dan Batta kenan a jam'iyyar APC. APC da a yankin Kano ta Kudu kuwa Sani Yalo Gurjiya lakabin sarkin noma ya shigo da faɗin cewa babu abin da suke yi wa sanatan su illa kawai kalaman gyara kayanka da suka ce matuƙar ya gyara shi zai ci gaba da cin moriyar harkar. Sabanin kallon da ake masa a yankin na gafiya daga kesa 'ya'yanki duk kuwa da cewa wakilcin jama'a yake kuma a mulki na demokradiyya.
Sanatan Kano ta Kudu, Sanata Gaya, ba ƙiyayya ce ta sa muke cewa ka zo ka taimaki al'ummar Kano ta Kudu ba. Gani muke abubuwan da Barau yake a matsayin sa na sanata, kai ma sanata ne. Dan haka al'ummar Kano ta Kudu sun taimake ka, sun nema maka aikin yi. Muka ce ka fito ka taimaki al'ummar Kano ta Kudu. Duk da mun ji magoya bayan ka suna bugo mana waya suna gaya mana wai ƙiyayya ce ko wani abu, to ba ƙiyayya ba ce, magana muke ta Kabiru Gaya inda al'ummar Kano ta Kudu suka taimake ka, ka zo ka taimaki 'yan jam'iyyar APC domin ka raba su da cikin wannan raɗaɗin talaucin da ake. Wai a ce abin takaici a ce director campaign na Sanata Kabiru Ibrahim Gaya Muhammadu Kawu a ce yau saboda matsa irin ta sanatan nan ya dangwarar da shahadar nan ta director nan ya koma cikin PDP Kwankwasiya a Kano ta Arewa. Ka taba jin ko shugaban mazaɓa ya fita daga APC saboda irin rukon da Barau yake musu? Idan wannan sai rigima tsakaninmu da mu da kai saboda muna gaya maka gaskiya, to rigima salamu alaikum.
Anya za ku bar wannan sanatan ya zauna lafiya kuwa?
Malam Gwaran, so muke inda al'umma suka taimake shi zo ya taimaki al'umma. Inuwa Waya, an ce ka fito takara, to ina so In gaya maka, takarar gwamna ba wasa bane. A Kano ta Kudu muna da local government 16, ka san mutum 16 wanda za su taimaka maka, dan haka ka sake shiri. Barau a Kano ta Arewa findi marshal ne, duk wani ɗan siyasa da yake Kano ta Arewa Barau ya fi ƙarfin sa.
Baka ganin wancan din da kake kushawa wala Allah ko shi yafi Barau din cancanta a jam'iyyar APC?
Malam Gwarzo, mu gaya wa kanmu gaskiya, duk mutumin da ya fito ya taimaki al'umma, mu gaya al'umma ya taimake su. Kaga Barau ɗin nan ina da mutane irin su Adamu Abdullahi Karkasara wanda suke shiga gida-gida suke nemo Barau jama'a. A Kano ta Kudu Barau ina da mutane, duk da yaƙi da mu ganshi dole Barau mu za mu gaya maka mutanen ka na Kano ta Kudu wanda suke maka fatan alkhairi.
Wala Allah mai sauraro sai ce kai ma ai ba dan Allah kake ba tunda ka ce ganin shi kake so kai.
Abin da Barau yake na alkhairi kawai shi muka gani, tsarin da muke so a yi a demokuraɗiyance. Barau ya samu dama ina taimakon 'yan Kano ta Arewa, so muke Barau ya samu dama a jihar Kano ya taimaki al'ummar jihar Kano local government 44.
Shi ma wancan Inuwa Wayan da kake faɗi baka ganin dan ba shi da dama ne a hannunsa, wala Allah in ya samu dama ba zai abin da ya fi Barau ɗin ba?
Malam Gwarza, baka yadda ba, Inuwa Waya wa isani a Kano ta Kudu? Gaya maka fa ne, muna da local government 16, ya san mutum 16 a Kano ta Kudu. Takarar gwamna ba wasa bane. Daga ƙarshe ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ƙungiyar da Galiman sai Na'ibi da ka ɗaukan mata alƙawari, baba dan Allah ka cika alƙawarin nan.
Sani Gurjiya kenan, wanda yana faɗin hakan ne a gabar da Hajiya Zainab Gwale, jakadiyar Sardaunan Kano, ke cewa su a Kano ta Tsakiya tuntuni sun fara sharɓar roman demokradiyya, domin kuwa Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya ciri tuta wajen jawo aikin ci gaba ga al'ummar da yake wakilta.
Ina ka saka ina ka ajiye da mu da 'ya'yanmu da masoya da magoya baya, muna godiya Sardaunan Kano ga Ramadan, irin abubuwan da kai mana ba abin da zamu ci sai dai mu ce Allah ya mai da koko masaki, Allah ya kara ma lafiya, Allah ya daga darajarka, Allah ya hana makiyinka tasiri akan ka Sardaunan Kano.
Wai ana ta ganin kowane ɗan majalisa ko kowane sanata na motsi, shi fa har an ce har yanzu shiru kake ji.
To shikenan, shi kuma tunda ya kwanta bai motsa ba kenan, a kwance yake baya tashi sai Malam Ibrahim Shekarau baya shine nake baka labari, Malam Ibrahim Shekarau baya dungushi, baya dungu aiki mararan a ƙasa.
Al'ummar Kano ta Tsakiya
Kaji ta kwanaki ma an faɗa dan ko shekaran ji a gidan rediyon ku naji wani professor, naji wani likita kuncin biyun nan suna godiya akan ayyukan mai girma Sardaunan Kano. Aikin Malam Ibrahim Shekarau duniya tana ganin sa hannu ita ba, babu ƙarya, babu san zuciya, sannan ba zai yi abu dan duniya ta ce yayi ba. Ina ne aikin da ke kansa izo isauki.
Amma a majalisa wai Wai a majalisa ake magana, har yanzu ba taɓa jiyo shi ya tashi ya gabatar da wani kuduri mai kwari ba.
A sai dai aron loudspeaker za ka yi ka bashi ka wata kila ka fi muryarsa, amma Malam Ibrahim Shekarau ina ka fito al'umma ta ina za ka je Kano Santar. Malam Ibrahim Shekarau mai aiki kaman agogo, shi za a ce masa ya je majalisa.
Zuwa yanzu wani kuduri ya gabatar?
Kudurai na alheri da yawa Malam Ibrahim Shekarau akan maganar tsaro, akan maganar wutar lantarki, akan maganar ruwan sha, akan maganar famfuna a yankin sa ma yayi su. Bayan kudurin ma kuma ya zo yayi abin wanzan zai an gani an tabbatar cewa Sardaunan Kano yana Kano Santar. Mu ba ma son gangan, ba ma son mutum iki yabawa abin da ya zama da alheri ne bakin ka ba zai faɗa alheri sai dai ka faɗi sabanin haka. Akan Sardauna babu wannan tsarin.
Akwai wata kullalliya ce tsakaninku da wasu?
Ayo, mutane ga sunan suna hararar kujera, muna gaya masa mallakan kare da hantan kura, kujerar nan ta Malam Ibrahim Shekarau ne, suna nan yan gaza gani. Mu ko muna neman ne wa Malam Ibrahim Shekarau fatan shugaban ƙasar Najeriya, idan ba shi ba mataimakin shugaban ƙasa a ciki biyu, ubangijin Allah kai mana ɗaya, amma sanata malam ne yanzu, kana so baka so malam ne, Allah ija da ran Sardaunan Kano.
A cikin jam'iyyar APC wasu suke hararar kujerar?
Mu fa jam'iyyar APC a zaune muke lafiya kalau, tsintsiya madaurin ki guda, muna ganin girman juna.
Hajiya Zainab Gwale kenan, jakadiyar Sardaunan Kano. To amma gaba ce da wasu 'yan jam'iyyar PDP irin su Malam Isa Abdullahi ke cewa tafiyar ta bambanta, domin kuwa a jam'iyyar APC sun gano zuwan AA Zaura zai kasance alheri ga Kanawa.
Gaskiyar magana jama'a, yanzu ya kamata duk mai hankali da tunani a jihar Kano ya ba wa Honorable Abdulsalam Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura. Dalili shine shi rayuwar nan taimako shine wani abu. Bawan Allah nan ba na mantawa ya taɓa yunkuri zai gina asibiti da Allah bai bashi dama ba, ya zo ya raba magunguna wanda mu da ni da iyalanmu dan mun amfana da sauran al'umma mun amfana da wannan magunguna da yi. Sannan ya taimaki jama'a da a COVID-19, ya taimaki jama'a da azumi da kayan abinci da magunguna. Yanzu gashi rana a tsaka daga jiya zuwa yau aka zo aka raba kayan abinci a unguwata ta Ja'in, wanda mutane da dama sun amfana a ƙofar gidan Honorable Tahira Mai Hudadu, shine izo irin wannan kayayyaki, kuma wallahi alhamdulillah an amfana, ni ma na amfana, ina gida aka kawo min kayan nan.
Shi yana jam'iyyar APC, kai kuma wala Allah tafiyar taka da bambanci, anya mai sauraro ba zai mamaki ba?
A'a, ai ba mamaki, wannan ma shi ake kira doron gaskiya. Idan kaga gaskiya ka faɗa, su jagororinmu da basu yi mana ba, ai kaga ba mu zo mun faɗa ba.
Jagororin Kwankwasiyar ba su yi muku?
A ƙwarai, jagororin Kwankwasiya ba su yi mana ba, shi isa muka yi ba
wanda rabon da suka yi, an ce fa buhunan shinkafa aka dinga rabawa da abubuwa daban-daban.
To kai ka gansu, mu ba mu gansu ba, mu gwangwanin shinkafa ba mu gani ba, ba buhun shinkafa ba.
Kada fa Bahaushe ya ce kada ku zama kaza ciki goge baki.
Ai duk wanda isan ya ba mu mun goge bakin izo ya faɗa ice ya ba mu.
Ko dai tafiyar ya Zauren kake hari?
A to ai idan na hari tafiyar ya Zauren ba abin mamaki bane, saboda dalili nawa ne muka san ta ƙarƙashin ƙasa suna bin wasu 'yan takarar, balantana mu.
Babu laifi a cikin Naibi Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura.
Ta tabbata kenan goyon bayan sa kuke, wala Allah 2023 ma hukuma jam'iyyar.
Kai, bari in gaya ma dan jarida, AA Zaura idan ma ba shi jam'iyyar APC ta tsayar ba, ina mai tabbatar maka da akwai matsala. Sannan jagororin
Duk jam'iyyar APC babu ɗan takara sai AA Zaura da ya shigo kwana-kwanan.
A to mu shi muka mutum nawa ne suka shigo jam'iyya kwan kankanin lokaci ga Allah ya musu ɗaukaka, ai abin daga Allah ne. Kuma daman gashi yana tare da ga ka gwani, ga ka malami, Honorable Dahir Mai Huddadu.
Batun da ake yi kenan na cewa dama takara ya zo ne ma ta tabbata.
A ba ko ba ta mu ba mu ce takara zo ne ba, mu fatan alkhairi muke masa akan aikin alkhairin da yake ɗora akai. Mu ne al'ummar jihar Kano muke so jam'iyyar APC ta duba Allah ta ba wannan bawan Allah Honorable Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura takara.
Malam Isa Abdullahi kenan a jam'iyyar PDP. Ita ma dai Nana Firdausi daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni shigowa ta yi da kira ga matan Kwankwasiya wajen yin karatun ta nutsu game da tafiyar AA Zaura a jam'iyyar APC.
Ina kira ga 'yan uwana mata da suke Kwankwasiya su bar Kwankwasiya su zo mu dafa wa AA Zaura.
Kina nufin su bar jam'iyyar su kenan su dawo jam'iyyar APC?
Ni da ba a Kwankwasiyar nake ba, amma da naga alkhairin da AA Zaura yake wa al'ummar Kano, shi yasa na bar Kwankwasiyar na dawo dan na dafa wa AA Zaura.
Misali, wani irin tagomashi ya sauke muku da har zaki zo kina wannan kira?
Mutumin nan a lokacin corona ya ba da abinci an rarraba gidaje-gidaje iya gwargwado, ya ba da hand sanitizer, ya ba da face mask. Sannan mutumin nan ya sai kekuna kimanin 1,000 ya raba wa guragu ga masu buƙata na musamman. Ko daga jiya zuwa yau, Ɗahiru Mai Huddadu ya raba wa mutane kayan abinci su shinkafa, garin masara, taliya da mai, ya ba wa waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi masu sana'a a bakin titi.
Ba kya ganin wala Allah dama buƙata ce ta sa hakan?
Ai irin wannan muke fata mu gani a jihar Kano, shi yasa muke fatar mu ga matashin gwamna a jihar Kano. Ko a iya wannan in nace a fito a dafa wa AA Zauren ya isa hujjar da za a kalle ni.
Wala Allah hakan ce kenan ta sa kika bar tsohuwar tafiya ki?
To a iya shekarun da na yi a Kwankwasiya, wa ya taɓa bani taliya ko guda ɗaya ce? Babu.
Anya kuwa duk ƙoƙarin da aka ce sun yi wajen rabon kayayyakin abinci.
Ai siyasa ba bauta bace, idan sun yi sai su fito su faɗa wa suka baiwa.
Nana Firdausi kenan daga yankin Tarauni. Mu sake lekawa jam'iyyar PDP, inda tun bayan da madugun jam'iyyar a nan Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bayar da umarnin ɗinke duk wata baraka da ke cikin jam'iyyar. Magoya baya a ƙaramar hukumar Gwale ƙarƙashin Alhaji Isa Wais sun gudanar da wani taro na lalubo bakin zare domin ɗinke barakar jam'iyyar, wanda kuma yayin taron muka je Hudu Muhammad Dorayi na jawabi.
Ina kira ga Esco, duk wani jagora da ya kira mu jin cewa Alhaji Isa ya yi wannan, ya zo ya ce wai ya zo ya kira mu, wai shi ma ya yi maza yi, kar mu saurare shi cewa mu in ma ya kira ka ya gaya maka, to ka gaya masa cewa mun riga mun rufe ƙofa, mun rufe ƙofa. Ka san ni cewa ba komai ne nake shiga ba, amma fa in na shiga kai ka sani, kuma da yawan mu Esco kun sani. Muna zama muna tattauna abubuwan kurjin da ke damun mu a zuciyoyinmu. To wallahi babu ta inda idan lokacin wannan matsa kurjin yayi, ba ta inda za mu zo mu zauna matsa kurjin nan, duk ruwan da ke duk wani guba da ke cikin kurjin nan ya fita. Ina tabbatar muku sai a nan, a wannan dandamalin a nan, ko akan mulki kake ko ba akai kake ba, nema kake yi ko mai ci ne memba yake ya zo, duk gidan su zai rufe, za su zo. Akwai lokaci za su zo wallahi. Wannan gasa Alhaji Isa ya mana wallahi tun yanzu ya san akwai lokacin. In lokacin ya zo ba a yi wannan matsayin ba, buga kanmu za a yi. Amma idan ya kasance nan tun yanzu mun zo, kamar yadda Alhaji Isa ya nemi cewa za mu sa wani lokaci, to Alhaji Isa ina tabbatar maka, sannan chairman ina tabbatar maka wannan zama, wannan motion da Alhaji Isa ya kawo mana, mu riƙe ta hannu biyu. Sannan wannan zaman chairman a riƙa yin sa daga lokaci zuwa lokaci, domin wannan zaman yawan yin sa daga lokaci zuwa lokaci shi zai tunasar da mu, kuma shi zai riƙe diga-digin mu. In lokacin zarmewa yi ba za mu zarme ba. Yawan zaman nan ana sun jagororin mu na nusar da mu abubuwan da muka sani da wanda ba mu sani ba. Wallahi shi zai hana mu cewa in lokacin buga kawunan mu yayi mu samu ɗaiɗaiku daga cikin mu sun zarme sun bi hanyar da bai kamata ba. Saboda haka ni ma ina goyon bayan wannan zaman a riƙa yin sa daga lokaci zuwa lokaci.
Kammala jawabin Hudu Muhammad Dorayi ke da wuya, sai shi ma Muzammilu Ibrahim Lulu ya gabatar da nasa jawabi.
A madadin shugabannin jam'iyya na Ɗorayi, mun kawo wilaya, mun kawo gabanka. Duk abin da ka samu a gaba na cewar ba za ka cutar da mu ba, za mu bi ka. Ba ma magana na cewar wai mu ga ƴan uwan ba, mu nan shugabanni kanmu a haɗe yake, kuma kullum magana muke da mata mafita. Kuma wace wannan karan mun daina bari a ce mana wai yau ai kawai wani kadami ya zo wai umarni ai haƙuri ai wane ya yi ɗan majalisar sa ya gama bai taimake ka ba, ko kuma a'a wani dalili saboda ana da wata dalili da shi ya to ko ya biyo ka a ce wai a'a kowane esko ko ku haƙuri a barwa ne. To wannan karan ko jagora za mu ce mun ƙi. Abin da yasa za mu ce mun ƙi, Za mu gaya masa ranka ya daɗe, wannan bawan Allah ya zama ɗan majalisa kaza, ya zama kaza, wannan yayi bai mana kaza ba, wannan kuma yanzu ma yayi kaza, yayi ka. Duk wanda yake da ƙorafi ya fito ya fesa shi, wane yayi mana kaza, yayi mana kaza, yayi mana kaza, yayi mana kaza, bai mu da daraja, ba mu da kima a gunsa. In yanzu ma aka ce ya ba mu haƙuri, wai zai ci gaba da mu'amalar da mu, za mu ce wallahi ba za mu bi shi ba, sai dai babbar harkar. Saboda dalili abin da ya sa muke wannan maganar, saboda mutane su fahimci inda ma yanzu alƙibla ta dosa. Haka kamar yadda Wais yake magana, duk mutumin da ya shigo, duk ɗan takarar da ya shigo mana a yanzu, mu in ka zo bagun mu za mu ce a muna da tsari, tsarin mu, alƙiblan mu Wais. Mu je gidan Wais uban marayu, saboda mu yanzu ba mu da wani uba a siyasance, a jam'iyyance, a mazaɓar Ɗorayi, in gaya muku gaskiya, wanda zai fayyace gaskiya, zai kwata mana 'yancin mu da ya wuce Isa Wais. Domin Isa Wais ko yana da ra'ayinsa a ransa na wane yake yi, na wane yake, ya cire wanan ya jefar.
Muzammilu Ibrahim Lulu kenan na jam'iyyar PDP. Sai dai kuma hakan na zuwa ne a daidai lokacin da aka jiyo ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma wacce ta kaddamar da wani injin transformer a garin Gado da ke mazaɓan Mariri a yankin karamar hukumar Kumbotso. Kuma yayin wannan biki ne aka jiyo shugaban karamar hukumar Hassan Garba Kauye Farawa na jawabi.
Wannan rana ce mai matuƙar farin ciki a gare mu, ranar da shi mai girma kwamishina jagoranci wannan tawaga don kaddamar da wannan babban aiki na wannan inji na transformer a wannan gari na Mariri Gado. Sanin kowa ne ko a baya wannan ma'aikata ta mai girma kwamishina raya karkara ta yi irin wannan ayyuka a faɗin jihar Kano, inda aka saka irin wannan injina na transformomi masu yawan gaske a birni da ƙauyukan jihar Kano, wanda mu kanmu wannan gari na Farawa da mazaɓar gurin gawa da wurare daban-daban a wannan karamar hukuma ta Kumbotso sun amfana da wannan tsari na ma'aikatar raya karkara ƙarƙashin shi sarkin yaƙin Ƙaraye, kwamishinan raya karkara Alhaji Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Muna amfani da wannan dama muna gode mai girma gwamnan jihar Kano, jagoran jami'ar APC na jihar Kano, jagoran mu wanda shine ya tsaya tsayin daka duk da yanayi na tattalin arziki da ake ciki a ƙasar nan, yake wannan aiki domin al'umman mu masu ƙaramin ƙarfi na cikin lunguna da sakuna na wannan jiha sa amfana da hasken wutar lantarki mai inganci. Muna ƙara gode mai girma gwamna da mai ɗakin sa da mai girma kwamishinan raya karkara wanda shi ke initiating wannan aiki saboda aminci da ya da mai girma gwamna ya da shi, kuma in ya kai yake amincewa ya ba da kuɗi don a zo a yi. Wannan gari na Mariri Gado yana ɗaya daga cikin garin da suke ba da gudunmawa a jam'iyyar APC wanda muke samun nasarar zaɓuka a baya. Wannan da yakinin idan zaɓe ya zo a gaba wannan gari za su tsaya tsayin daka duba da wannan alheri da mai girma gwamna ya musu a ga cewar mun lashe zaɓe a wannan mazaɓa da izinin Allah. Muna ƙara godiya a gare ka mai girma kwamishina da irin wannan gudunmawa da kake ba mu tun kafin zabuka da zuwa lokacin zabuka da zuwa yanzu. Wannan tabbatar muku al'umma wannan mazaɓa wannan nasara da muke kai mai girma kwamishina na ɗaya daga cikin wanda suka ba mu gudunmawa, kuma muna amfani da nan dama muna daɗa gode masa. Allah ya saka maka da alheri da irin gudunmawa da kake ba mai girma gwamna a wannan tafiya. Muna fata yadda ka zo lafiya Allah ya mai da kai gidanka lafiya da kai da yan tawaga.
Kammala jawabin shugaban karamar hukumar Kumbotso Hassan Garba Kauye Farawa ke da wuya, sai muka jiyo kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na nasa jawabin.
Wannan tsohuwar hanya ta Mariri zuwa Jumar Galadima da ke karamar hukumar Kumbotso da Warawa, jin kukansu muka yi, wasu a rediyo, wasu kuma suka zo ofis. Mu kuma aikinmu mu karɓi koken al'umma me suke so. Na gaya musu na ce to gwamnati ba za a iya cewa za a iya komai ba, amma dai da yadda Allah aikin wannan hanya za mu zo za mu kai, in an samu za mu kaddamar. An yi aikin hanya, an kawo, an auna, an fara, kuma ba a gama ba gwamnati ta tafi. Allah ya kawo mai jakkai wanda mutane da ba su fahimce ta ba. Zai tsohon gwamna ya ce amma ɗauke wannan aikin a kai shi ma'aikata ayyuka, ice ba za ma ai ba, duk aikin da muka yi ka aiwa al'umma. Aka tare a cikin gari, aka zo aka yi wata gada mai mita 2 wanda mun yi bayani tun kafin mu dawo cewar wannan abin da aka yi an yi ne kawai don a daƙile aikin gwamnatin baya. Ya zo aka yi gada, gadan nan tana nan, idan ka je ma ribas za ka yi, saboda duk inda ta haɗu duk duniya gada an yi ta don a riƙa shigiya a guje. Amma ita wannan gadar ta ƙofar Nasara sunanta gada mai ribas. Ganduje ya yi gada, za ka fita ka tafi a guje shi ka shige. Ya sake yin ta ƙofar ruwa, ya sake yin ta Madobi, har shi tsohon gwamna tsohon sanata sanda ibu ma sai da ya ce a sake zagayawa da shi, sai da ya je zai tafi shekara ya dawo ya tafi Madobi. To kun ga wannan aiki ne na al'umma, kuma garinmu ɗaya, ɗan garinmu ne. In aka hau duro ai rigima, in an faɗi kuma zuwa taimaki al'umma. In aka zo Zaɓe a fito, kuma wannan karan mun riga mun koya. Lokal gamman guda takwas zuwa aka yi dangwale, kullum Kwankwaso zai ce ya ci zaɓe, amma ya taho Kumbotso, ya tafi Ungogo, ya zo cikin binni, an zuba kuri'a ta ƙarya tare da goyon bayan wani mai ritaya, aka kori kowa aka dangwala. Sai wai sai riƙa cewa an masa magudi. Idan Allah ya kai mu 2020 kuma za mu ci, za ko mu sa ido a wayannan ƙananan hukumi guda takwas, za a ci zaɓe. Kuma in Allah yadda irin wannan koke in muka ji za mu kai a gwamna kuma za a yi.
Kwamishinan raya karkara kenan, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jayin da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.